Don mai karo in isa babu irin gida na zo ba ni kirin.
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon.
Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka.
Ya kake so aikin nan?
Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin, saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba.
Cutar macuci haramun ne a duniyar cuta. Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma zama ajalinka.
Ɗan jarida wakili ne na al'umma, masu ƙarfi da marasa ƙarfi.
Banda ilimin jarida, kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa.
Ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata.
A ke ki nutsu.
Ɗan jarida.
Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala, sai na kai ka kasa, maci amana, kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye.
Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari Mabo.
Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so yake ki tona min asiri?
Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dallancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan pharmacy. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka.
Tuna abin da kake ƙoƙarin in yana da matuƙar haɗari sosai.
Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne?
Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata.
Rayuwar wata? Wannan kuma fa.
Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq so
Wallahi mama, ba na jin daɗi ne, shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida.
Ai dan ba da uwarki kike zaune ba.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta kona ta a gidanta.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Madugu!
Mamu.
Madugu!
Mamu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Kaga ta ƙi cin abincin, kuma fruit ɗin ma ta ƙi sha.
Auta?
Na'am, Daddy.
Kin ƙi cin komai.
Daddy, Rufaida nake so.
Ina kika san Rufaida?
A Instagram, Daddy. Ka san Abale?
Na san Abale, jarumina ne.
Ai Daddy, ina following kin shi, kuma shine ambassador kin su. Yana musu talla. Ka gan shi nan?
Na gan shi, ta yi ma jarumina ne.
Umma, da gaske kai ne?
Ya, ne ne. Ai ina kai wa masoyana ziyara a ko ina suke, especially maki da aka ci ba abin da kika faso sama da Rufaida, kuma you know I'm the ambassador. Ya ci kari.
Barka da yamma.
Sauke musu. And this is called a pizza and it belongs to you.
Akwai irin namu?
Ya ci ai da kalan nau. To shuga. Ya ajiya duka.
Ni ma ai ga na.
Na bar ku lafiya.
Kamfanin Rufaida Drinks sun to muku da wani sabon tsari mai suna franchise. Franchise wani tsari ne da Rufaida Drinks da duk wasu abubuwa da Rufaida suke yi za su iya zuwa gare ku kai tsaye a ko ina kake a faɗin duniya. Ga masu buƙatar zama ɗaya daga cikin abokanan kasuwancinmu da za su yi wannan tsari, za su iya tuntuɓar mu a lambobi kamar haka.
Ko kuma a branches ɗinmu. Sannan nan ba da daɗewa ba kamfanin Rufaida za su buɗe branches a dukkanin waɗannan ƙasashen da muke makwabtaka da su. Rufaida Drinks, ɗanɗanon da babu kamarsa. Da rabbana.
Ba wala.
Da Rufaida.
Akwai gadu.
Sanda. Naga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, baya na faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majnuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya baya ban saba ba. Tausaya wa rai dan Allah, tausaya mini na daina ƙwallon. Kyalle zuciyarki kamar tagulla, da ma ki so ni kawai domin Allah. Ha, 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 ha. Tausaya min a gaza. Sanda, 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 sanda. Ki ne sanda mai ƙaunar ki ne sanda mai.
Yaro man kaza, an gaya maka haka kawai muke zama? Ai da shirinmu muke. Kuma bari ka ji in gaya maka, yau ƙarshen ka ya zo. Mugu, ina son ka gama min da shi yanzu yanzu nan. In ka gama da shi, ka koma kan wa'annan kaskantattun mutanen munafukan, ka gama da su gabaki ɗayansu.
Bai barin gulami yadda za ta haifi wanda zai bazar da ni ba.
Listen to me. I'm going to kill you today. Ka je can inda zaka huta, ka ji daɗin rayuwarka ba mai damun ka.
Sanda.
Da kuma me za ka ce? A yi wannan abu. Nan abin na hannunki. Ciro min raga.
Sanda, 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 ka tsaya, Sanda, Sanda, ka tsaya don Allah. Ka tsaya ni da kai mu fahimci juna.
A ina ka saka hard disk ɗin da kake wa Sanata Atine Madaki barazana da shi? Inda ka sa bidiyon ta?
Wace ce Sanata Atine?
Ba abin da ya shafe ki ba ne.
Atine Madaki ban da alaka da ita. Ai na ya haƙuri, gashi nan. Wallahi gashi nan.
Ko ka ba.
Ya haƙuri. Sanda. Sanda, 'yan sanda. Sanda, 'yan sanda, mu haɗa kai
mu motsa zan yanka ka. Kai kuware, 'yan sanda ne suka to.
Sanda, Allah mu gudu.
Kuware.
Kai ɗin fa.
Ku tafi kawai, zan taho.
Sanda, in muka tsaya za su cutar da mu, Sanda. Sanda, mu Sanda!
Kai normal, zan iya tafiya.
Ka tsaya ka jira a nan gurin mana. Tunda an taho da mota ta nan gurin, sai mu zo mu ɗauke ka ko?
No, kar ki bari su to da motarki. 'Yan sanda suna gurin, za su iya kama shi da ke da su. Zo mu tafi, babar ɗina yana kusa da nan. Zo mu tafi. Zan iya tafiya raga, zan iya, mu je.
Dan tsaya, muna so mu yi magana nasu.
A'a, duk abin da ku faɗa ku riƙe, mun je can kwa faɗa. Ku mu je.
Ofisa, kake ta wani tsawwala kamar ka kama kidnappers. Ka ba hankali mana, ya dai?
Kai? To ai ku abin ku yafi na yan laifin da kuka aikata yafi na yan fashi da makami ma, yafi na kidnappers ma. Abeg ku mu je da Allah.
Mun ce muna so mu yi magana, in ba damuwa mu dan koma gefe. Mu za ko kan mu magana.
Me ne?
Mai magana da shi, muna so mu yi magana.
Ina zuwa.
Yallaɓai, sun riga sun shigo hannu yanzu. Yanzu za mu ɗauko su mu taho da su. Yes sir. Yes sir. Magana kuma. Su zo. Ina jin ku, ya kai?
Kai, ya ne kaka yana mutane hankali mana, ya muna ta magana kuma kana nuna kamar ba gane mu ba. A dan zo mana. Ya gane nan dai.
Dan Sale ga wuta ga yaki. Dan Sale ruwa biyu. Ka sai ɗaya a baka ɗaya kyauta.
Kaga, ku saka su a mota mu tafi.
Oya, je. Mu je, mu je, mu je. Mu je mana.
Yango mai labari ne kwana biyu ne.
Ina wani labari? Kasuwa yanzu abubuwa sun lalace. Yanzu duk abin da ka je ka saya da safe, in Allah yadda in ka koma da yamma sai ka samu kuɗi.
Sai ya tashi.
Sannan kuma 'yan kasuwa kuma customer suka zo su dinga korafi.
Yaya?
Yanzu haka ina ga sanda ne je gararin wansa ya je suka zo nema.
Ko?
To kai dan talle, idan Allah ya so jarabce ka da masifar duniya, sai ya baka da irin sanda. Ai ta zariya a gidanka kamar ta office.
Wannan gaskiya ne.
Dan basar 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 a basar.
Ai budurwa ce ta yi.
Kai su kai ban kai ban kan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa sanu a tunzure na ganku.
Ai dole ka gan mu a tunzure da Allah, masu gidan nan fa.
Eh to, Hajiya ce kuma wata nan ta yi tafiya.
Sanda fa.
Allah sa dai lafiya.
To, sanda dai gaskiya ne baiwar Allah tun da ya aure har yau ban ƙara ganin shi ba.
To, nan ne da gidan sanda, kuma a nan yake kwana. Amma mu ba mu san ina yake ba, mu san kuma a ina za same shi ba.
Subhanallah. To, matar tashi fa?
Anya ko Amina tana raye?
Kai dan talaka, ringa iya bakinka. In ya kai wannan maganar.
Ha in ƙara jin irin wannan furucin ya fito daga cikin bakinka.
Hajiya, ki yi haƙuri. Yana da ciwon baki ne, larura ce.
Ahir na gargaɗe ka. Ce irin magana ce tana raye ko kaza kaza haka.
Mai gida, ya kamata mu je a treating ɗin wannan ciwon, saboda in ƙarfen yana da dafi zai iya cutar da kai.
No. Ba wani abu, na ɗaure. Pharmacy zan je, za a yi min tetanus toxoid insha Allah. Ita baya suka buga.
Dama ai sai ta baya, in ta gaba ne ba za su kai labari ba, don ku Romawa ne, kowa ya faɗa a gurin ku ya koya.
To me zai hana mu je gidanmu? In ya so sai ka huta a can ko?
No, zan je gidan gonar El Yakub da shi da polio, na tabbata Amira tana gurinsu, kuma ba inda za su kai ta sai can. So na zan je in karɓo ta. Na gode sosai, shi yi min abubuwa da yawa. Na baki matsayi mai girma a cikin zuciyata. Kaga kai ma ka bari babar ina zan ɗauka.
Kana gani ta bare ni?
Da Allah ka shiru, da Allah Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Ba a haka. Ka rinka iya bakinka da Allah.
To daga ba dai faɗan gaskiya.
Dan talle. Zaka tana zama kutun wallahi. Eh, haƙuri. Me kai irin wannan sabon? Ha? Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ciwon baki ne da shi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannun ku dai. Da Allah tambaya muke, mun zo gidan nan ne mun ga a rufe.
Amma dan ba san da kuke nema ba.
Eh wallahi shi muke nema, kuma mun neme shi a waya mun kasa kama shi, shi yasa muka zo.
To Hajiya, in ban da wayarsa ba inda na san za same shi. Kuma kin ganin nan ba ni da wata alaƙa da sanda. Dan Allah dan Annabi kar ku ƙara zuwa neman shi. Wayannan mashi suke nema. A to.
Ha, mutum ka zama tauraro mai wutsiya? Ko ina kullum sai an zo neman ka?
Ai ta zalin kai ka ce ofishin 'yan sanda?
Da sake.
Ni alaƙa ta da shi.
Sanda. Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus, kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima.
Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da Jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato le 23 December. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a, yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar, shine wannan wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kadai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'an mu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadez, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Da kuma ka tutiya. Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mun. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabci ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da Kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malaman hanna ji wani abu ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Sanda.
Naji. Zan raka ka. Amma dai ina so mu biya ta wani guri kuma ba.
Hey, Zagalo ya na ganka a haka. Wannan unguwar fa ake wai take da kasusu.
Wannan jinin fa?
A na dan tsikari na suka yi ne a ciki.
Suwa?
Wasu isoshi ne a ciki.
Nan ciki.
Dalla kuma an gama, amma badalta su. Juya ku ware. Mai jawwala zan kira ka kowane lokaci. Au kuware, au kuware. Kina ji? Na gode sosai. Duk abin da kika yi na gode. Amma kin ga yanzu ba daban Allah ya tsare ba da ta nake ma muke rauni. Me babanku zai ce? Ki haƙuri, na gode.
Ka zo mu tafi kawai.
Kin ga ba yi tafiya ce da ke ba, ni ba zan iya zuwa ko ina ba, dole sai na je na ɗauko Amira. Ba abin da zai sa in tafi ko ina, in ban ɗauko ta ba da matsala.
Shikenan. Ai da mun tun farko na ce maka bana son gardama. Ka zo mu je, zan raka ka, amma za mu biya ta wani guri.
Wai ko da ma wannan shine kwarton naki?
Kwarto?
Hey, waye kwarto? Ni ne kwarto? Tunda kwarton ki ne. Na sake ki saki uku.
Saki? Ka sake ni?
An sake ki saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sake ta.
Bi kwarton naki ku ci gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kaina? Yasa za ka mun haka? Ka san ba ni da kowa. Wai Allah na.
Ya ne?
Boss.
Gumurzu.
Boss.
Ya aka ne?
Hajiya Babba.
Eh.
Da Amira. Da likitanta.
Eh.
Suna ƙofar gidan su Sanda.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
Ka kai ni ƙofar gidan. Zan karasa abin da nake yi a can. Kuma kafin nan ka kira mana yara da yawa su taru a unguwar, a zagaye unguwar, ba wanda ya sai fita daga cikin gidan nan. Shi ma El Yakub din wallahi sai mun ja masa kunni. Mu je.
An gama, boss.
Za su daina hankali.
Ni fa na gaji da wannan tsayuwa, kina ɓata lokaci. Kwai ni mai waya ne warewa ta.
Kaɗan jira kaɗan. Mun yi waya da shi yanzu fa. Zai ƙara su.
To ni kuma wa zan jira?
Zan yi komai akan
Ka gan shi nan ma fa ya ƙara su.
Ya bari ki zama madubinki, komai ina yi domin ki, sanda masoyinki ne, sanda mai ƙaunar ki ne, sanda mai kishinki ne, sanda masoyinki ne. Oh, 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 oh. Zan yi komai a kanki, kawai kowa ya bari ki zama.
Na me?
Kyauta ce, kuma na san za ta yi maka amfani.
No, no, ba kai ba sai na gode.
Idan ka karɓa tabbas ka girmama ni. Idan kuma ka ƙi karɓa zan ƙasƙanta.
Na gode. Ke ma gashi. Kyauta ne ma na baki. In kika karɓa ni ma zan ji daɗi. Na gode.
Kyauta ta farko daga hannun masoyina. Sai dai matsalar yana da mata, abin da na fi tsana a rayuwata. Ka je, zan riga ka zuwa gidan gonar 'yar Yaƙub.
Mu je.
Hello? Kai Habibu, kana ina? Ina Amira? Hey, gani nan zuwa.
Yalla bai. A dama gaba da mutanen nan guda biyu da muka ɗauko su ne, yalla bai. Wallahi cikin rashin sa'a jami'an fararen kaya ne.
Waye da waye kenan a cikinsu?
E, da Nasir Ofe da kuma Abba Virus.
Ok.
Kuma dama wannan ya kira ka, yalla bai. ACP ya kira ka, ya ce bai samu nan baka ba, sai ya same ni, shine sai ce na gaya ma saƙon wai a sake su. Amma ban san dai me za ka ce ba.
A sake su.
Ok.
Idan kuma suna son gani na, a ce musu na fita.
To ba da ba. Da lafiya.
Ba da.
A gaida madam.
Kai, wato sanda abin da yake bai dace ba. A ce yarinya ba ta da lafiya ka kasa gaya wa kowa, ni ba haka ma mai ta gaya min ba.
Abin da na ji na faɗa miki Umma, wai sun tafi honeymoon.
Hajiya, haƙuri za a yi. Baya son ya tada muku hankali ne, shi yasa ya gaya muku haka.
To ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ya za a yi da ƙaddara? Ya za a yi da rubutaccen al'amari? Mun gode da abin alkhairi, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya rabi.
Ya kamata mu hanzarta mu zo mu tafi asibitin nan saboda ba mu da lokaci.
Gaskiya ne, mu je in kai ku.
To shikenan, mu din ma ai sai mu bi ku mu tafi gaba ɗaya ko?
Gaskiya zuwan mu gaba ɗaya ba zai yiwu, sai dai ku bari bayan an yi aiki su mami duk kwa zo ku yi dubiya, amma zuwan ku gaba ɗaya haɗari ne ko a tattare da
Haɗari kamar yaya?
Mutanen da suka kawo Amira farmaki za su iya biyo ku, don haka kawai gwara dai in an yi aikin in ya so su sa zo su yi dubiya kawai.
Ba komai Umma, in an mata aikin na je dubiya, sai kun dawo. Allah ya tsare.
To shikenan. Kai, wannan wace irin kaddara ce? Me ya haɗa Amira da irin wannan mutum? A ce kullum kana wasan tsere da 'yan sanda?
To Hajiya, kaddara ta riga fata. Yanzu dai shiga mu je mu tafi asibitin. Kai kuma ungo ka ja mu sai in dan taimaka miji.
Wallahi ya fasha masa baki. Kaga wannan bawan Allah, wannan makotaka da mutum irin Sanda, wallahi gara ka makotaka da kura, ko banza ka zuwa masa nama ya baka ka huta.
Polio!
Zama madubinki, komai ina yi domin ki, sanda masoyinki.
Hello?
Sanda mai ƙaunarki ne, sanda mai
Ya gida? Polio ya sa mun zagaye unguwar su Sanda. Ya kama matar Sanda, ya hada da matarka. Na yi bincike cewa na gane cewa ba kai ka sa aikin ba, shi yasa na ce bari in kyara maka.
Eh, Hajiya Babba?
Hadda Hajiya Babba. Yanzu haka ya sa su a mota ya tafi.
Sanda masoyinki ne, sanda mai ƙaunarki ne, sanda mai ki.
Hajiya, ku fita daga motar nan. Ku fita mana! In kika bari na ƙara haɗuwa da ki Hajiya, sai dai wata baki ba. Sai na yi ajalin ki kan kuskure ba ƙara haɗuwa.
Zo Hajiya, zo zo zo. Kar ki bi shi. Rabu da shi.
Shi kenan ya tafi da yarinyar nan.
Kwantar da hankalinki. Ni na san mutuƙar sanda yana raye zai ɗau mataki a kai, ki bari.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya fi su.
Hello?
Hello? Hello Sanda. Sunana El Yakub.
Me yasa ka kira ni?
Matata ta yi mini tsakani da kai. Kuma yanzu folio ya ɗauko matarka ba da yawuna ba. Ni ba ni na ce ba.
Hello? Habibu.
Kai Sanda, ba Habibu bane yake magana, polio ne. Da Habibu da matarka duka suna hannuna. Idan har kai ka isa ka kai dan zarra ne, kai tracking ɗina ka gano inda nake, ka zo ka ɗauki gawar matarka da na abokinka.
Hello?
Zan yi komai a kanki, kawai kowa ya barki, zama madubinki, komai ina yi domin ki. Sanda masoyinki ne, sanda mai ƙaunarki ne, sanda mai kishinki ne, sanda masoyinki ne. Oh, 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 oh. Zan yi komai a kanki, kawai kowa ya barki, zama madubinki, komai ina yi domin ki. Sanda masoyinki ne, sanda mai ƙaunarki ne, sanda mai kishinki ne, sanda masoyinki ne.
Polio.
Sanda.
You have crossed the boundaries that you must be punished. Yau ɗin nan sai mun kawo ƙarshen duk wani abin da yake tsakanina da kai.
A ina ga abun kunya ne abokin gaba ka bashi da makami, kai ka riƙe makami. Kamata yi ni da kai mu zage ƙarfi mu da kuni da kai. Rules number one, don't ever trust your enemy. Kaka kuskura kai da abin da enemy ɗinka ya zo maka da shi.
Wow, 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 wow. Dara jagado a fayanto ta yan faɗin gwada mawale. Assalamu alaikum jama'ar jihar Kano. Sunana Dadi Hikima, inkiya Abale Sanda da sauransu. Wato ina mai farin ciki da kuma alfaharin sanar da ku wani sabon gurin biki mai suna Waterfalls Event Center. Waterfall Event Center wani guri ne da babu kamar sa a faɗin jihar Kano. Ana iya fatin biki, kamu, dinner, reception, get together, birthday da sauran shagulgulan biki, kuma a farashi mai rahusa. Idan ma haka duko ta ɓangare na, akwai special discount da za ka iya samu. Waterfalls Event Center na ɗaya, babu na biyunsa a faɗin jihar Kano.
Gurinmu yana iya cin mutum sama da 800, sannan ba ku da fargabar security because seeing is believing. Muna da register, qualify and certified caterers, ma'ana masu samar da watu. Wannan shine Nawawi, our event planner, Waterfalls Event Center. Wato wannan bindiga ce ta amarya da ango. Duka akwai su a Waterfalls Event Center. Duk wata amarya da ango in suka zo sai sun harbe nasu. Address ɗinmu shine Sharaɗa Phase 2 beside police station, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
Soyayyata, me yasa kike min ruwan fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ja amarya.
Me yake kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Allah ya Mubaraka, ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Daina kuka da Allah da mene yasa
Aisha, ni ɗan uwanki da mahaifina da mahaifinki wasu ɗaya uwansu.
Haƙuri, ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so dace kin saba. Ki haƙuri, kin ji amarya.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shu'umaci.
Katiyar iska sai ka ce gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta.
Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu dumu.
To barista da harkar ta kudu ba shi zai ba.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya buya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu nemo shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai akan ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ka ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni. To gani ku kama ni.
Me ƴata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ta za a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an waye gari an kanta wasan mai ta shiga.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yaɗa labarai don a yaɗa irin wannan abin ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindu ta mini kuskure, billahi la ilaha illa huwa, sai na
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a ku taimaka min don Allah.
Da kuka kin ya amarya.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam salam da wata. Ina da wallahi sarki. Sarki. Ke da ba ziyarar bakin.
Ne ne sirrin haka? Na ga sai wani ƙanshi kike yi. Me ne sirrin ne wani?
Wai kina nufin baki san Momee Gombe turare ba? Da duk ya zaga duniya ga baki ɗaya, kina nufin wai ke baki san shi ba?
Ina so ki ce min turare mai suna.
To ke Momee Gombe da ake faɗa wasa ne? Babu inda turare mai suna na bai zaga ba.
A ina ake samun wannan turare?
A kasuwar Sabon Gari ake samun ɗan turare. Ko kasuwar Kurmi ko na Ƙofar Wambai. Ga masu buƙatar ɗaɗɗe kuma za ku samu a shagunan da ke kusa da ku.
Mijina yana zuwa zan ce to fa duk turaren da muke siya shi ne. A je a nemi Momee Gombe body spray.
Ai duk turaren da kuke shafa fa aikin banza ku shafa, ku shafa Momee Gombe spray, shine asalin turare.
Ko za ki ƙara mu?
Na ba ki biyu ma bai ishe ki ba sai na ƙara miki.
Ina samari da 'yan mata masu son ba wa junansu nishaɗi.
Amarya da uwar gida da ƙawaye na da maza da mata.
Ku je ku nemi Momee Gombe body spray.
Ina masoya na faɗin duniya irin su Kamaru, Chadi, Nijar, duk a inda kuke za ku samu wannan turaren mai suna Momee Gombe body spray. Don neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu ta wannan lamba kamar haka.
Ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, kure na waiwaya ba.
Wa alaikum salam. A a a a a a. Za ta ɓalla ni.
Anti?
Wai Hajara, menene sirrin ne? Ke kin ga yadda kike wani walwalwal, kina wani sheƙi, kina wani ƙyalli? Duk wannan taba taba na fuskar ki gaba ɗaya ya shafe, gaba ɗaya babu shi? Me sirrin?
Kai, ni na ɗauka wani laifi ne miki. Sai yau? Sabulun Izzar So.
Sabulun Izzar So?
Ƙwarai kuwa, sabulun Izzar So shine amsa.
Kinga, saboda ingancinsa da kwalitinsa da shi ma nake yawo a jakata.
Ba shakka sabulun Izzar Su ai kuwa lallai kuwa ba taɓa bari na a baya ba. Dole ne ki ɗauke ni ki kai ni inda ake sayar da sabulun nan domin ni ma na fara amfani da shi.
Assalamu alaikum. Sannan ki ne.
Sun da dawowa. Umar, wannan turaren fa ban saba jinsa a cikin jikinka ba. A ina ka samo shi?
Kamar ya ban gane ba.
Kawai tambayar ka ne, a ina ka samo shi? Ko kuma gurin wata kaje?
Wurin wata kuma? Kinga, turaren Izza Su ne.
Turaren Izzar Su kuma?
Ki ba ma turare bane, kinga, body spray ne ma kawai kin gan shi. Saboda ingancin sa da daɗin sa, duk inda yanzu da shi nake yawo ina ɗan fiffesawa.
Gaskiya wannan turaren na da daɗin ƙanshi.
Amma shi ne kika wani kicin kicin kina ta wani wannan.
To laifi ne da na yi kishin ka?
Eh, haka ne. In kawo miki? Kina son irin shi in kawo miki?
Gaskiya ni ma ina so a kawo min.
To wai.
Anti, gashin ki yayi kyau, kuma gashi da tsayi, kuma gashi yayi baki bulk.
Kin san me nake sa ma? Man gashi na Izzar Su shi yasa yi wannan bakin.
Anti, da an yi man gashin Izzar Su?
Ƙwarai ku da gaske, bari in nuna miki.
Anti, dan Allah ni ma ki shafa mu.
Zan shafa miki domin gashin ke zama irin nawa ko?
To anti, na gode.
Domin samun waɗannan kayayyaki a kasuwannin Kano, kama abin da ya kama sabulun Izzar So, turaren Izzar So da kuma man gashi na Izzar So. A kasuwar Sabon Gari akwai Mansur MBI, sai ku kira wannan lambar. A kasuwar Kurmi kuma da ke Kano muna da Malam Abu na Jinjiri, shi ma sai ku kira wannan lambar. Sannan a kasuwar Ƙofar Wambai nan ma muna da ejen ejen, sai ku kira waɗannan lambobi kamar haka. Sannan duk wanda yake so ya zama dila, kama daga cikin ƙasar mu Najeriya zuwa ƙasashen waje irin su Nijar, su Kwatano da Chadi, su ma sai ku tura text ta waɗannan lambobi ko kuma ku kira waɗannan lambobi.
A kula da 'yan farisi domin gujewa sharrinsu. In suka kama har garin da kake ko kuma har shagon da kake ka siya, za su jawo maka babba asara. Mun gode.
Ni ne Boka Lamiru, mai gani har hanji, yanzu nan mai da mutum bai.
To ai ba buri ba, ko da muta za ka mai da mutum yau sai ka bani kuɗi na. Boka mai gani har hanji. Ka sa na ta kashe kuɗi cewa yarinya za ta samu lafiya, amma har yanzu da tana ɗan tashi ma ta zauna tana ɗan gane mutane, yanzu gaba ɗaya ta burkice ba ta gane komai.
Subbatul tsairu hakimatul hama.
Za ka dawo ka same ni, ba ɓacewa ba ko ba har mali ka je za ka dawo.
Ya na ganka kai kaɗai, ina munafikin yake?
Kin san halin nasa, ina zuwa ya wani ɓace da ne ya razanan da farko, shi nan ce zai dawo same ni, ina nan ba inda zan je.
Annamimi kenan. To wallahi yau ko kwana za mu yi a nan sai dai mu kwana, munafikin nan sai ya fito, mahaifiyata sai ta warke.
Subbatul hairu hakimatul hamdu dan tsatsun bi. Sai ni mai gani har hanji.
Ai wallahi mahaifiyata idan bata warke ba yau hukuma ce kadai za ta raba ni da kai a garin nan.
Boka, wallahi zan iya tashi maka dukan tsaya na kuɗi na ana.
Alhaji, abun bai kai ga haka ba.
To ya kai ya fi ga haka ma.
Tsakani da Allah wannan harka na shige ta ne don ci abinci. Ni ban san ta ba, ban gaje ta ba. Amma idan kuna neman waraka na gaskiya, akwai Dr. Alhaji Shehu, sarkin mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka, wanda yake a Kurba, ƙaramar hukumar Lafiya, jihar Nasarawa State. Shi Allah ya hore masa dukkan damuwoyin kuka je gare shi za ku samu waraka. Harka ta jinnu ya ƙware a kanta, rashin aihuwa, rashin mayu, baki, Duk wanda kuka je da ƙananan cututtuka na su ulcer da sauransu, duk Allah ya hore masa. Amma fa ku yi haƙuri, ɗan abin da kuka kama na riga na ce bani da su. Shi ɗan na gada ne, ba ɗan na koya ne ba, ko kuma ɗan shigegge irinmu. Ni ma daga yau na daina, zan koma kasuwa ko da wulbaro nan ga turawa. Idan kun je ku min gaisuwa, ku nema min afuwarsa.
Dama ka san da wannan kake cutar mu?
Idan kuka je, ko yaro ƙarami ne ya san shi, ko kuma ku hau masu adaidaita.
Yanzu Alhaji, menene?
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
Madugu. To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan, ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Kun fa jami'an tsaro ne. Ya yi faɗa da hukuma, ya yi faɗa da gwamnati, ya yi faɗa da duk wani mai faɗa a ci. To duk menene sanadiyar faruwar waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan case ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa. Awa 24, ka yi dukkanin abin da za ka iya.
Me kake takama da shi, DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.